Bayan hare-haren da ta gabatar a jiya wanda ya ajalin sojoji guda shida a ƙasar Siriya, ƙasar Isra'ila ta ƙara ƙaddamar da wasu jerin hare-haren ƙasa da awa 24 a jiya a babban birnin ƙasar ta Siriya, wato Damascus. Kafofin watsa labarai na ƙasar na soji sun ayyana cewa ƙasar Isra'ila ta ƙara kai wani sabon harin a kan wani barikin sojojin ƙasar Siriya wanda yake Kiswa. Harin dai ka iya zama wani martani ko kuma harin ramuwar gayya ga sojojin ƙasar ta Siriya biyo bayan wata arangama da aka samu da sojojin na gwamnatin ƙasar Siriya na Aljulani, wanda ya kai ga mutuwar wasu 'yan ƙabilar Druze wanda ƙasar Isra'ila ke ikirarin karewa tun a baya. A cikin wani saƙo da ya wallafa, ministan tsaron ƙasar Iran Abbas Araghchi ya ayyana kiraye-kirayen da shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu ya aiwatar a kan firaministan ƙasar Australia a matsayin wani abu ne fa wanda za a gazgata. Duk da ministan wajen na Iran ya ayyana cewa baya sa bakinsa a cikin cece-kucen da yake da ake yi akan baya sa bakinsa akan cece-kuce irin na wanda ake nema da laifin aiwatar da laifukan yaƙi a duniya, wato Netanyahu. Ya ce amma ikirarin da Netanyahu ya yi a baya-bayan nan akan firaministan ƙasar Australia abu ne na gaskiya. Tun a satin da muka da ya gabata ne dai shugaban ƙasar Isra'ila ya zargi firaministan Australia tare da ayyana shi a matsayin wani mutum mai rauni, wato ɗan siyasa wanda bai kai ya kawo ba, tare da ayyana dakatar da hana manyan hukumomin ƙasar ta Australia ziyartar guraren da Yahudawa suke rayuwa a ƙasar ta Isra'ila. Sannan ya zargi Firaministan na Australia da laifin cin amanar dubun dubatar Yahudawan da ke rayuwa a ƙasar Australia a kan yunƙurin da yake yi na ayyana 'yancin ƙasar Falasɗinawa. To sai dai shi ma ministan wajen na ƙasar Iran ya zargi Firaministan na ƙasar Australia akan biyo bayan abin da ya faru na korar jakadan ƙasar Iran a ƙasar Australia, wanda ya ayyana cewa akwai hannun ƙasar Iran a cikin wani hari da aka kai a Sydney da wani yanki na ƙasar wanda yake ayyana ƙin jinin Yahudawa. Dalilin da ya sa hukumomin ƙasar suka kori jakadan ƙasar Iran tare da ayyana dakarun juyin juya halin na ƙasar Iran a matsayin wata runduna ta ta'addanci. Wata 'yar takarar jam'iyyar Congress a ƙasar Amurka ta wato Valentina Gomez ta ƙona Alƙur'ani mai tsarki tare da yin kiraye-kiraye akan cewa a tashi domin kora al'ummar musulmi na duniya, ma'ana duk ƙasashen da al'ummar musulmi suka rayuwa a duniya na Turawa, akan a fito a kore su matuƙar ba 'yan ƙasar ba ne ba. To sai Ibrahim Ra'isi na ƙasar Iran ya mai mata da mummunan martani inda ya ayyana abin da take aiwatarwa a matsayin wani abu na hauka tare da ƙin jinin wani addini, inda ya ayyana musu cewa nan da wani lokaci wanda zai zo a gaba za a tabbatar da wani addini ne yake kan daidai, ma'ana wani addini ne yake goyon bayan zaman lafiya, ba addinin da yake neman tada zaune tsaye ba. To amma a cikin wani sako da ya aiki a baya-bayan nan, ministan wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya ayyana rikicin da yake faruwa a yankin Gaza, inda ya ce manaƙisa ce kawai ta sanya ba za a kawo ƙarshen rikicin ba, tare da ayyana ƙasashen musulman da ba su fito sun taka rawa a abin ba a matsayin cewa tarihi ba zai manta da shirin da suka yi lokacin da ake yi wa wata al'umma ta musulmai 'yan uwansu kisan kiyashi ba, inda ya bayyana abin da cewa manaƙisa ce ta sanya ba za a kawo ƙarshen rikicin ba, ba wai dan rikicin ya gaza shawo kansa ba a cikin manyan ƙasashen musulman duniya. Ƙasar Pakistan ta yi wani namijin yunƙuri inda izuwa yanzu aƙalla jirage 21 ƙasar ta aike cike da kayayyakin agaji zuwa yankunan da ke fama da yunwa a yankunan Gaza. Aƙalla an ƙiyasta ƙasar ta aika da kayayyakin jin ƙai da na abinci wanda suka kai tan 100 domin raba al'ummar Falasɗinawa da ke fama da yunwa a yankunan Gaza. Sojojin ƙasar Isra'ila sun fidda rahoton ƙonewar motar igwarsu guda ɗaya a lokacin da suke tsaka da gudanar da wani operation a kudancin Siriya, inda suka ayyana cewa biyo bayan kamawa da babban motar tankar yaƙin ta yi lokacin da ake gudanar da wani babban babban al'amarin bincike a yankunan kudancin Siriya. Zuwa yanzu sojojin da ƙasar Isra'ila sun tabbatar da cewa lamarin yana cikin yanayin da ake bincike a kansa domin tabbatar da abin da ya ka dalilin ƙonewar motar sojan.